Abin da ya faru, akwai mutumin da ake tuhuma da zina, sai aka ce an samu shaidu. Shaida na farko sai ya zo ya ci, aka ce me ka gani? Ya ce na zo na tarar da namiji a kan mace, gabansa a cikin gabanta. Ce to koma gefe. Na biyu ma ya zo ce ni ma abin da na gani kenan. Na uku ma ya ce ni ma abin da na gani kenan. Na huɗu ya ce ni ban gani ba, ban ga wani abakin wani abu, amma na ga wani namiji da mace a sama da ƙasa. Za ka ce shaida bata cika ba. Da haka ku waɗancan da kuka gani ku uku, aka yi musu bulala 80-80. So da Allah ya ce sai sun cika huɗu. Ashe ka ga wani abun ma kai tafiyarka, kai man nasiha, kai tafiyarka. Ca ba malai da girmanka da mutuncinka da darajarka, ai bai kamata ba. Da Allah ka a sake. To na gode. Kun ga mutumin nan ai wanda ya je ya gaya wa Sayyidina Umar ya ce na yi zina. Mai Umar ya ce masa? Ya ga Abubakar ya ce na yi zina, ya ce an kama ka? Ya ce an ganka. Ya ce to ka jawo bakinka ka shiru, ka je ka yi istighfari, ka yi nadama, kar ka sake. Sai ji bai gamsu ba, ya tafi gidan Umar ya ce ga abin da na Umar ya ce an kama ka, yana na cikin Sahihul Bukhari. An kama ka? Ya ce a'a. An ganka? A'a. Ya ce to ka ja bakinka ka shiru, ka je ka yi istighfari, da Allah yana son ya tozarta ka sai a kama ka, ka je ka yi istighfari. Bai gamsu ba, sai tafi wajen wani abokinsa, to kuma irin matasan nan ne yan zafin kai, ya ce kawai je ka gaya annabi, wannan Abubakar da Umar kawai sun ɓoye maka ne, me wani kai istighfari, ka yi zinar kuma kai wani istighfari. Sai kawai ya tinkari annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin masallaci a zaune, sai mutumin ya shigo, sai zo ya sallama, annabi ya ce wa alaikumus salam, sai ce ya rasulullah na yi zina. Sai annabi ya haka kamar bai ji ba, yayi haka da kansa. Da ya ga annabi ba zai jiyo ba, sai ya tashi ya dawo ɓangaren ya zauna, ya ce zina na yi. Sai annabi ya kuma yin haka ya dana, sai ya tashi ya zagayo, ya zo ya ce ya Rasulallah na fa yi zina. Sai annabi ya dawo da kansa nan, sai ƙara zagayowa ya zo zauna a nan, ya ce na yi zina. To sannan annabi ya saurari shi, sai ce kana da hankali? Ya ce ina da hankali. Ya ce a'a, a tambayi danginsa, da Allah akwai wanda ya san wannan? Aka ce kun taɓa saninsa da hauka? Aka ce a da hankalinsa ya Rasulullah. Ya ce to magana hauka ta kau. Kana shan kayan ƙwaya? Ya ce a'a. Annabi ya ce wani tashi ka shinshina mun shi. Aka tashi aka shinshina hancinsa, bakinsa, rigarsa, ko giya ta zuba, inda giyar da daman kasha duk babbarar da ita ake a jiki. Ya ce a ya Rasulallah ba alamar warin wani kayan maye a jikinsa. Sai annabi ya ce la'allaka gamasta, mai yiwa rungumar ta kai ka tattaba mata jiki? Ya ce mm. Ya ce mai yiwa kiss kai mata? Sai ce mm. Ya ce saduwa ne da ita yadda namiji yake saduwa da mace, saboda haka so nake lalle kai min haddi, lalle ni ai min haddi. Ba wanda ya kama shi. Abin da kake so kenan, haddi fa yana nufin mutuwa. Ya ce eh. Annabi ce ku tafi da shi, inda shi ya zaba kansa. Sahabbai suka tafi da shi, da aka fara jifansa sai ce a mai da ni, ya kubuce ya gudu. Aka bi shi da gudu ana a tare a tare a tare. Wani kawai mutum fa ya ɗauko kaya fa, kawai yana zuwa sai jibga masa kayan, ƙasusuwa ne na raƙumi, sai buga masa kawai sai faɗa nan sai ya mutu. Shi sahabbai suka dawo suka ce ya Rasulallah mutumin nan ya ce a dawo da shi. Ya ce me yasa ba ku dawo da shi ba? Me yasa ba ku dawo da shi ba? Ai ba kama shi aka yi ba. In ya dawo ce ya fasa fa ko ya janye. Sai annabi ya ce a bincikawa ya ba shi shawara ya zo ya faɗa. Sai aka ce wani abokinsa ne mai suna kaza. Sai annabi sai aka kira abokin, ya ce ya za ka kashe ɗan uwanka, kai masa mugunta ka kashe shi, maimakon ka rufa ma asiri, ka ba shi shawara, kai man nasiha.
Sai ka zo ka kawo shi inda zai zaɓi hukunci da kansa. Shine Annabi ya ce duk wanda ya aikata saɓo, ba wanda ya gan shi, ba wanda ya kama shi, to ya je ya nadama, ya istighfari, ya tuba tsakaninsa da Allah, kai ya gaya wa kowa. Shi kuma wannan sahabi ne, ya yi alwala ya tafi masallaci, kawai sai ga wata mata tana tafiya ta fito da nonunanta. Shi sa ake so a dinga sa a dinga lullubi. Kawai ba sai rungume matan nan ba, ya mata kiss a nan, ya mata kiss a nan, ya mata a baki, ya mata a goshi, sai kuma subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai sake ta. Kawai ya zo gaban Annabi. Da mutane imani gare su. Zo ce, ya Rasulullahi, na yi barna. Wace irin barna kai? Ce wallahi kaji kaji, na rungumi wata mata haka kawai, na mata kiss ne, mata kaza ne, mata kaza. Annabi ce kana da alwala? Sai je ka alwala. Ka aka alwala, aka zo aka yi sallah da shi. Yace to ka dinga zuwa sallar jam'i, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Ce a dinga sallar jam'i da kai, ka dinga zuwa sallah. Kun ga yadda Annabi yake maganin matsaloli cikin hikima. Wani kuma shi kuma giya yake sha.